الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmi na garin Arlit a ƙasar Nijar, ina muku gaisuwa da sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukin sarki da ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, a wannan rana mai albarka. Kuma yadda aka yi gabatarwa aka sanar, mun haɗu ne a nan don mu tunatar da kanmu da kanmu abubuwan da za su kuɓutar da mu a rayuwarmu a nan duniya da kuma lahira. Insha Allah ta'ala za mu kasance tare da ku yau zuwa gobe don wa'azi na Musulunci a wannan gari. Nasiha da zan gabatar a wannan lokaci wani abu ne da ya shafi rayuwar mu musulmi a duniya gaba ɗaya da kuma ƙasashenmu na Afirka a taƙaice. Zan tattauna ne akan wasu al'amura da suke sanya mana rauni, suke sanya mana ci baya a cikin tafiyar mu ta Musulunci a ko'ina muke. Amma zan fi mai da hankali akan irin abubuwan da muke rayuwa da su yau da gobe, wanda dukkanmu muna buƙatar a tunatar da mu. Mun samu rauni na imani, ko kuma muna samun rauni na imani ba don komai ba saboda barin abubuwan da suke lalata mana imanin su shiga cikinmu, su yi tasiri a cikinmu da iyalanmu da ƙasarmu da al'ummarmu. Wanda kuma shi musulmi kullum yana buƙatar a rinka tunatar da shi abubuwan da za su ƙarfafi imaninsa don ya mutu yana musulmi na ƙwarai, kuma ya gamu da Allah lami lafiya a ranar tashin alkiyama. Rauni wajen riko da addini, sai ka ga mutum musulmi sunan na musuluncin kawai yake riƙe da shi, amma aikin musuluncin na haƙiƙa baya gabansa. To me ke jawo haka? Ka ga mace musulma sunan na musuluncin kaɗai take ɗauke da shi, amma aikin musulunci na haƙiƙa bai dame ta ba. Ka ga gari na musulmi, amma idan ka shigo sai ka kasa gane tasirin musulunci a cikin gari. Ka ga al'umma waɗanda suke suna da'awar su musulmi ne, amma sun bari wasu al'adu da wasu aƙidu da wasu ɗabi'u sun shigo su, sun lalata musu tunani, sun lalata musu aƙida, sun lalata musu addini. Yau galibiyatul musulmi, mafi rinjayen musulmi a wasu wuraren ba abin da suke mallaka illa al-intima ila al-islam faqat, karkata zuwa ga musuluncin kaɗai ba tare da damuwa da aiki irin na musulmi ba. La yuhaqqiquna ta'alim al-islam fi hayatihim al-yawmiyya.
Musulmi wasu ba sa tabbatar da karantarwar musulunci a cikin mu'amalolinsu na yau da gobe. Sai ka ga ɗan kasuwa musulmi bai damu da ya ɗabbaka dokar musulunci a kasuwancinsa ba. Sai ka ga ma'aikacin gwamnati musulmi bai damu da ɗabbaka dokar musulunci a aikinsa a ofishinsa ba. Sai ka ga ɗan siyasa musulmi bai damu da ɗabbaka musulunci a cikin harkar rayuwarsa da siyasarsa ba. Sai ka ga matanmu musulmi ba su damu da sifantuwa da sifofi irin na matan ƙwarai, matan musulmi ba. Me yasa? Amma kar ku manta, ina son in sanar da ku cewa mu fa al'umma ce da muna samun nasara ne a rayuwarmu in mun bi Allah. Musulmi ya sani cewa yana samun nasara, yana samun ɗaukaka, yana samun ci gaba ne a rayuwarsa idan ya bi Allah. Al'ummar musulmi, ku sani, duk lokacin da kuka juya wa Allah baya, kuka juya wa addinin Allah baya, to babu ku babu samun nasara a cikin al'amuranku na rayuwa. Su wajibi ne mu rungumi wannan addini, mu yi masa aiki dare da rana, a same mu da addini a gidajenmu, addini a shagunanmu, addini a ofisoshinmu, addini a kasuwanninmu, addini a auratayyarmu, addini a mu'amalolinmu, addininmu a siye da sayarwarmu, addini a cikin kome na rayuwarmu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku bari ku mutu face kuna musulmi, wato na haƙiƙa. Idan mun bi Allah, mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za mu samu nasara a cikin abin da muka sa a gaba. Idan ku muka rungumi sabon Allah, faɗa da dokokin Allah, faɗa da shari'ar Allah, ƙin aikata addinin Allah, to sai dai mu shirya mu fuskanci ƙasƙanci da wulakanci. Waɗanda ba su kai mu ba su zama su suke juya mu, waɗanda ba su isa ba a wajen mu su suka isa su sarrafa mu sai da suka ga dama su yi da mu. In sun ga dama su ce mu yi gabar, in sun ga dama su ce mu yi yamma, in sun ga dama su ce mu tsaya, in sun ga dama su ce mu tashi, in sun ga dama su ce mu yi ta tsalle, in sun ga dama su ce mu yi kaza. Dan me yasa? Saboda ba mu bi Allah ba, sai Allah ya ɗora mana 'yan adam, dole su za mu bi su mu musu da'a. Wallahi muna buƙatar mu karanta tarihin musulunci, mu karanta tarihin magabatanmu a cikin nutsuwa, kuma mu gane cewa maƙiyanmu su waye. Dole ne musulmi ya gane waye maƙiyinsa, dole ne musulmi ya gane waye masoyinsa, kuma mu sani cewa su maƙiyanmu cikin Yahudu, maƙiyanmu cikin Nasara, maƙiyanmu cikin kafiran duniya, wallahi dare da rana ba sa bacci, suna karanta tarihinmu na musulunci, suna ganin ina ne muka samu ƙarfi, ina ne muka samu rauni, menene in mun yi shi za mu samu ɗaukaka, menene in mun yi shi za mu samu rauni. Don haka sai su karanta musuluncin sama da yadda mu muka karanta shi, sai su bi dukkan gaɓoɓin da za su yi mana illa. Idan kuna kokawa da mutum, ko mun ƙarfinka, in ya fi ka dabara sai ya kada kai. Haka ne? In kuna kokawa, duk ƙarfinka, in ya fi ka dabara, ya fi ka wayo, sai ya buge wani abu, wani guri a jikinka, sai ya kada kai, sai ya kwantar da kai. In ko musulmi kuna gadara kuna da yawa, ko kuna gadara kuna da kaza, to su kuma sai su nemi lagonku, sai su nemi kasawarku, sai su nemi wato gajiyawarku, sai su dake ku a wannan gurin, sai su zubar da ku, sai ku wayi gari ba ku da tasiri, ba ku da iko, ba ku da daman da za ku iya cewa a yi ko kar a yi. Dole ne sai mun karanta wannan, mu gane cewa lalle maƙiyanmu suna karanta mu, kuma ba wai dan wani abu don samu nasara akan kuma dai gashi nan kuna gani yau sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sun sani cewa in suka bar mu muka karanta Alƙur'ani, muka haddace Alƙur'ani, muka saurari wa'azin Alƙur'ani, muka karanta hadisin manzon Allah, muka yi aiki da sunnar manzon Allah, Muka tarbiyyantar da 'ya'yanmu tarbiyya islamiyya, sun sani cewa mu za mu riƙe duniya, mu za mu jagoranci duniya, mu za mu sarrafa ta, kuma a wajen Allah muna da nasara. So za su bi duk hanyar da za su bi su hana mu riƙe wannan alƙur'ani, su hana mu karanta wannan alƙur'ani, su hana mu aiki da wannan alƙur'ani. Ya za ka waye gari ka ga musulmi ga su a gari, amma makarantunsu babu tsarin karatun alƙur'ani, babu tsarin haddace alƙur'ani. Makarantun islamiyyunsu a kaskance, a tozarce, malaman addininsu ba su da gata, ba su da kima, ba a ɗauke su mutane masu muhimmanci ba. Malaman addininsu ba su da ofisoshi a ofisoshin gwamnati, ba su da wani maiko, ba su da wata dama da za su samu. Kawai dai sai aka mai da addinin yau ana yin sa ne saboda larura kawai. Idan ba yadda za a yi sai a rungumi addini. Magabatanmu na ƙwarai akwai wanda suka rayu saboda tsabar bin Allah da tsayuwa akan addinin Allah, tafiya suka yi akan ruwa. Allah ya taimake su, suka je suka isar da saƙon Allah a duk duniya, ba inda ba su shiga ba. Duniyar ta zama ita take musu hidima, duniyar ta zama ita take bin su, ba wai su suke bin duniyar suna neman ta ba. Saboda me? Saboda sun tsayar da gaskiya a bayan ƙasa. Sama ta zubar da ruwa, ƙasa ta sha ta kumbura, ta tsirar da tsirrai, suka samu arziki, suka yi wa Allah aiki, suka yi wa addinin Allah hidima, suka yi rayuwa ta izza, suka yi rayuwa ta mutunci, suka yi rayuwa ta kima. Allah ya daga darajarsu, ya daga matsayinsu. Yau ga su, su ake cewa mai koyi da su. Amma mu yau me muka mutu muka gadar wa 'ya'yanmu da jikokinmu? Me muka yi muka mutu muka bar wa 'ya'yanmu da jikokinmu? Wani shiri muka yi na mu gina alheri? Yau duk inda ka je sai ka tarar da harka ta addini a baya take. Idan za a yi masallaci sai an yi ta bara ana roƙo, jama'a dan Allah ku taimaka da taro da kwabo, za a gina masallaci. Idan za a gina makaranta sai an bi ana ta roƙo ana bara. Idan za a kula da masallaci sai an bi ana roƙo ana ta bara. Idan za a yi wani abu na taimakon addini sai an saka hula an zagaya ana neman taimako fi sabilillah. Har yanzu mun kasa wayewa yaya za mu ciyar da addinin a zamanance mu taimake shi. Amma kowanne a cikinmu yana iya kwankwasa gida mai tsada nasa ne, gidan da ya fi masallacinsa da yake sallah. Zai hau mota mai tsada tasa ce, wataƙila masallacin unguwarsu ko hoto ɗaya bai da shi, ko mashin ɗaya bai da shi na haya. Kullum harkar mu ta addini a bara ta ƙare da roƙo. Da haka za mu ci gaba. Makarantunmu na addini suna cikin talauci, suna cikin buƙatar taimako. Inda za mu yi sallah sai mun yi bara an ba mu kuɗi mun gina inda za mu yi sallah. Taburma da za mu shimfiɗa a masallaci da yawa a wuraren mu sai an yi roƙo an yi bara, wasu gurin ma ko taburmar ba. Ka duba ka ga masallatanmu a wasu wurare su ne wuraren suka ko'ina kaskanci da ci baya. Me yasa? Musulmin ba su gane darajar wurin ibadarsu ba. Musulmin ba su gane kimar wajen bautar Allah su ba tabaraka wa ta'ala. Wata rana a Salman yake cewa Sa'ad bin Abi Waqqas yake gaya masa, yace waɗannan magabatanmu da suka samu nasara, inna haula'i sadiquna ma Allah ولذلك أيدهم وسخر لهم البحر كما سخر لهم البر. Waɗannan sun gaskata Allah ne. Walau sadaqullah lakana khairan lahum. Ku gaskata Allah, Allah zai taimake ku. Da suka gaskata Allah, sai Allah ya hore musu ruwa kamar yadda ya hore musu ƙasa. Suke sarrafa ruwa kamar yadda za su sarrafa ƙasa. Ya ce wa akhsha an ya'tiya yawmun yatakhalla fihi almuslimuna an ta'ati Allah. Ina jin tsoron wata rana da musulmi za su zo su bar bin Allah. Abin da na gaya mana ɗazu a farkon magana ta. Ina jin tsoron musulmi su wayi gari su guji bin Allah, su guji riko da addinin Allah Nasrullah, su ma taimakon Allah sai ya jinkiri gare su. Abinda ake nufi, idan kun bi Allah za ku samu taimakon Allah. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Idan kuma kuka kauce wa addinin Allah, kuka mai da addini al'ada, kuka mai da addini sai kun ga dama ku yi, to kuma taimakon Allah zai kauce. Ku tsaya ku yi wa Allah aiki tun kuna da sauran numfashi, kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawar da ku a bayan ƙasa. Wata rana Abu Darda ya fashe da kuka lokacin da ya ga an buɗe Kubrus. Kuka, sai ake tambayarsa, ake ce da shi: tabki fi yawmin nasara Allah fihi dinahu wa azza fihi junda. Abu Darda, yaya kake kuka a ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki addininsa, ya taimaki sojojin musulunci akan kafirci? Yaya kake kuka? Abu Darda yake cewa: abki ala hali haula'i alladhina asaw Allah fasullitna alaihim. Yace ina kuka ne akan halin waɗancan mutanen da muka yi nasara a kansu, halinsu ne ba shi da kyau, sai Allah ya ɗora mu a kansu, muka danne su, muka fi ƙarfinsu, har muka buɗe Kubrus. Ya ce ina jin tsoron wa akhsha an ya'ti yawmun, ina jin tsoron wata rana da za ta zo, yuqassiru fihi muslimin, musulmi za su tauye addini, musulmi za su yi baya da sallah, musulmi za su yi baya da azumi, musulmi za su yi baya da hukuncin Allah, musulmi za su yi baya da ainihin dokokin Allah a cikin mu'amalolinsu na rayuwa da bin Allah ga baki ɗaya. Fa yusallata alaihim aduwwa. Idan suka wayi gari a haka, to wallahi abokanan gabansu su ne za su yi nasara a kansu. Wannan shine halin da muke ciki. Ba mu da kalma ɗaya, ba mu da ƙarfi, ba mu da fawa. Me ya sirrin? Saboda mun watsar da karantarwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin matsalolin suke damun mu yau a gidajenmu na musulunci, a garurukan mu na musulunci, Allah ya jarrabe mu da addu'atu ila fasad, masu kira zuwa ga barna. Yanda na hau mumbarin nan yau ina muku wa'azi akan abi Allah, ayi wa Allah da'a, to akwai kuma waɗanda suke su kuma kira suke zuwa ga a zo a yi barna, a zo a sha giya, a zo a yi zina, a zo a yi caca, a zo a yi luwaɗi, a zo a ci riba, a zo a saba wa Allah, a zo a yi ƙarya, a zo a yi zalunci, a zo a yi cuta. Kuma su ma suna da mabiyansu. Annabi ya gaya mana idan zamani ya zo ƙarshe za a samu addu'atu ila fasad, masu wa'azi ko masu kira wa'azi na shaitan. Ba kira suke a bi Allah ba, kira suke a zo a yi barna, a zo a yi munkari, a zo a yi saɓan Allah bil qawli wal fi'li, su yi magana da baka, su kira mutane a aikace. Kaga dukkan wata ƙofa ta ta'adi, dukkan wata ƙofa ta barna, ta saba Allah tana da sauƙin samuwa. Su zo su samu mutane su jefa su cikin barna, sai ga bin Allah ya musu nauyi, ba sa iya bin Allah. Sun yaɗa zina a cikin mutane. Yau a cikin musulmi akwai wanda zina ba kawai ba ne a gare shi. Wani zama yana hira da abokinsa ya ce shi bai san iya adadin 'yan mata da ya lalata ya zina da su ba, amma musulmi ne bai sallah. Wani faɗa yake bai san iya adadin kwalban giyan da ya sha ba. Wani gaba ɗaya rayuwarsa a cikin riba yake. Zunubin da Allah ya ce fa'azanu bi harbin min Allah wa rasuli, ku shirya shirin yaƙi da Allah da manzon Allah idan ku daina cin riba ba. Haramun, wani gaba ɗaya sana'arsa haramun ce. Ya gina gida da haram, ya saka riga da haram, ya auri mata da haram, ya kai 'ya'yansa makaranta lafal da haram, ya ƙara aure da haram, ya hau mota da haram, ya yi kaza da haram, numfashinsa haram, tashinsa haram, zamansa haram, komai nasa haram. Wa mat'amuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa ghuzziya bil harami fa anna yustajabu lahu. Cinsa haram, shansa haram, suturarsa haram, komai nasa haram. Annabi ya ce yaya za a amsa masa idan ya yi addu'a? Kira ya zuwa ga ɓarna, taimakon ɓarna, musulmi su shiga cikin ɓarna, Cikin zina, cikin sata, cikin kaɗe-kaɗe da raye-raye, cikin ainihin wato luwaɗi da neman maza. Waɗannan abubuwa ne da suke karya laban musulmi, kuma wannan takan sa abokanan gaba su ci nasara a kan. Huzaifa ibn al-Yamani yana cewa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yana faɗa: yaqumu du'atun ala abwabi jahannam. Za a yi lokacin da za a samu masu kira a ƙofofin jahannama. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu, wanda ya amsa musu kiran nan to sai sun jefa shi cikin jahannama, qadhafuhu fiha. Qultu ya Rasulullah, sifhum lana. Huzaifa ya ce, ya manzo Allah, ka sifanta mana waɗannan mutane waɗanda masu kira ne a ƙofofin jahannama, in ka bi su su jefa ka a jahannama. Yace hum qaumun min jildatina yatakallamuna bi alsinatina, su ne mutanen da suke fatan mu ɗaya, suna zance irin namu, muna gari ɗaya, muna tare da su, amma wallahi du'atun ne ila jahannama. Ka ji abin da na gaya maku? Za a samu malamai masu wa'azi, za a samu limamai, za a samu masu karatu, amma za a samu masu cin karo da su, waɗanda kullum kira su kuma suke su halakar da mutane, su lalata mutane addinin su, su hana su bin Allah. To shine sai yake cewa fa ma ta'muruni in adrakani dhalika. Huzaifa ya ce, ya manzon Allah, idan wannan lokaci ya riske ni, na kai wannan lokaci na haɗu da mutane masu kira zuwa ga barna, ya ce to falzam jama'atal muslimina wa imamahum, kai riko da jama'ar musulmi da shugaban musulmi. Kar ka fada cikin halaka, kar ka fada cikin bidiyoyi, kar ka fada cikin kafirci, kar ka fada cikin kaza, cikin kaza, kar ka fada. A ka riƙe jama'ar musulmi har zuwa ƙarshe. Ya ce idan ba su da imam, ba su da jama'a, ya ce to ka kaurace wa dukkan ƙungiyoyi na bata, ƙungiyoyi na halaka, ƙungiyoyi na barna, ko da ku ta kai ga za ka je daji ne ka ciji itacen bishiya, hatta yudrika kalmautu wa anta kadhalik, mutuwa ta riske ka kana wannan yanayi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi a cikin sahihinsu. Daga cikin abin da yake damu a yau, musamman a irin wannan ƙasashe namu na Afirka, cakuduwa maza da mata. An cire wa mata jin cewa namiji ya kamata su nisance shi, kar su rinka haɗuwa da shi. Kuma wannan kira ake yi na musamman, a wayar aljihunka akwai masu kira su nuna maka a haɗu maza da mata, a haɗa jiki. Idan an zo biki a haɗu maza da mata, a yi kiɗa, a yi rawa, a rungumi mata, a yi ta'adi. A haɗu a karatu, a haɗu a makaranta, a haɗu a babur, moto, kaga namiji ya goyi yarinya balagaggiya budurwa, ta rungume shi, ta riƙe shi a gaban mutane alana. Ba a jin tsoron Allah, ba a jin tsoron fushin Allah. Wannan matar da aka goye ta uwar wani ne ba. Yanzu da za a ɗauki hoto wata ran a nuna ma a ce ga mahaifiyarka shekaru 30 da suka wuce tana bayan ɗan acaɓa ko tana bayan wani mai babur, yana ta murɗa moto babur, yana ta makale ta ko tana makale shi, za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. To waɗannan matan da kuke wannan abun da su, iyayen wasu ne. Yaya 'ya'yansu za su ji daga baya? An koya wa mace ko an kwaɗaita wa mace tabarruci. Sun hana mata zaman gidan aure, sun nuna wa mata cewa zaman aure zaman kaskanci ne, zaman aure zaman ci baya ne. So da yawa za ga mata suna ganin an takure su. Abun mamaki, har a ƙasashen da ake ganin musulunci yana jagoranci, wallahi yanzu duk an ankarar da mata, an fitar da su, an hana su zaman gida, saboda tsabar yahudanci da goyon bayan yahudanci da addu'a wato ila al-ikhtilat, cakuɗuwa maza da mata. Sai mu wayi gari yaranmu jikinsu ya saba haɗuwa da jikin mata, to shi kenan sai zina ta yawaita. Dama da an samu ikhtilati sai kuma zinace zinace. To wannan musiba ce da ainihin wato take damu da da'awar bawa mace hurriya. Sai a ce wa mace, ya za ki zo ki addinin da zai takura ki? Musulunci ya takura wa mace. Ya za a zauna da ke, za a zauna da ke a gida ba ki da yanci, an ce ke mace ne, namiji ya fi ki. Abin da ake gaya wa matanmu kenan. Wata ta tambayi mijinta, ta ce za ta fita, ce a Ya haƙuri ki kula da tarbiyyar yara. Ta ce wallahi kana fita sai na fita. Dan haka ƙafarsa ƙafarta. Wannan shine abin da yake faruwa. Wasu ma sun ƙi su yi auren. Akwai wanda ta fito a Facebook, mace musulma ta fito tana cewa ita bata ga amfanin aure ba, ita bata ga dalilin da Annabi Muhammad ya ce mata su je su yi aure ba. Ta ce dan me za a takura wa mata a ce sai sun je sun yi aure suna ƙarƙashin wani namiji? Wannan mace ce musulma, 'yar musulmi, wadda take rayuwa a ƙasar musulunci, ta sha yahudanci ta ƙoshi. Da haka a barta ta rayuwa ta baɗala. Da haka idan ta yi sha'awa a matsayinta na 'ya mace, sai ta je ta samu wani namiji ya biya mata buƙatar ta, ko ta biya shi ko ya biya ta. Ta gama sai ta tashi kenan. Wai wannan rayuwa ita ce daidai. Haka suka kwaɗaita wa maza. Yau abin da ake a duniya, a koya wa namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Wannan bala'i yana nan a cikin al'ummar musulmi, ƙasashen musulmi. Namiji ya rinka neman ɗan uwansa namiji, namiji ya kwanta a kan ɗan uwansa namiji, luwaɗi kenan. Suka koya wa mata neman ƴan uwansu mata, musahaka, mace ta kwanta da ƴar uwarta mace, wai a ce ba ki da, ba ruwanki da matsalar ɗaukar ciki, ballantana naƙuda. Suka koya mata wannan. Haka namiji ma aka koya masa, aka sa masa sha'awar ya rinka bin ɗan uwansa namiji. Har ma so ake yau a duniya a halatta auren jinsi. Abin da ake nufi da auren jinsi, mace ta auri mace, namiji ya auri ɗan uwansa namiji. Wai in namiji ya auri ɗan uwansa namiji, to ba ruwansa da kashe kuɗi, ba ruwansa da kama masa gidan haya, ba ruwansa da ciyarwa. In an wayi gari ya tafi kasuwarsa, kai ma ka tafi kasuwarka, ya tafi aikinsa, kai ma ka tafi, amma in an dawo da daddare, matarka ne shi. Wannan wani irin dabbanci ne? Wannan wani irin akuyanci ne? Wannan wani irin rashin hankali ne? Wannan wani irin rashin sani ya kamata ne? Amma yau akwai daga cikin masu sha'awar irin wannan rayuwa, su ƙi su yi aure saboda taimakon ɓarna, saboda taimakon fasadi. Muna so mu gaya wa iyayenmu mata, babu addinin da ya ba wa 'ya mace 'yanci irin addinin Musulunci. Da fa a tarihi mace ba komai ba ce a wajen Yahudawan nan, ko gado ba a bata, kashe ta ake yi. Idan mutum aka masa bushara an haifar masa 'ya mace, su a wajensu mace auren ko haifar mace wani nauyi ne, liability in ji Bature. In ka aure, in ka haifi 'ya mace, ka gamu da matsala, ka gamu da nauyi, saboda ba ta ma komai sai cin abinci kurum. Don haka kashe ta ake yi. Don haka idan mutum aka yi masa bishara da 'ya mace, sai ji baƙin ciki, sai ji ɓacin rai, sai shiga damuwa. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Idan an yi mutum bishara an haifa masa 'ya mace, Alƙur'ani ya ce sai mutum kaga ya wayi gari ya yini yana cikin ɓacin rai, ya yini yana cikin baƙin ciki, wa huwa kadhim, har kuka yake yi, baya so ya je wajen mutane saboda an masa mummunan bishara, saboda an haifa masa 'ya mace. A wata ayar Allah ya ba da labari kashe matan suke yi. Wa idal maw'udatu su'ilat, a tona rami a binne 'ya mace, bi ayyi dhanbin qutilat. A je a za a kiyama za a tambayi maw'uda yadda aka binne ta aka kashe ta, da wani zunubi aka kashe ki. Duk wannan ɗabi'u ne fa da a da ake yi. Gado ba a ba wa 'ya mace, gado ba a ba wa 'ya mace. Kai ita ɗin ma kayan gado ne. Kai da saboda tsabar kafirci, billahi azimu ya tabbata a tarihi, idan mutum ubansa ya mutu ya bar mata, yaro fa da yake gida sai ya je ya ɗauki matan ubansa ya zaɓo wacce yake so, ya lulluɓa mata tsumma ya ce ke tawa ce, ta shiga cikin kayan gado. Ba a bata ko ƙirshi, ba a bata komai. Amma Qur'ani ya zo ya sama wa mata 'yanci. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, wa lin-nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, mimma qalla minhu aw kathur, nasiban mafruḍa. Allah ya ce maza ga kasonku na gado, mata ga Ne sama mata yanci ba. Ya ce a zaunar da su a gida, a ciyar da su da safe, a ba su da rana, a ba su da daddare, a ba su kuɗin kitso, a ba su kuɗin sutura, a ba su kuɗin magani, a sai musu sabulu, a sai musu omo, a ba su abincin da za su ci, a kula da lafiyarsu, a yi musu duk abin da za a yi, suna zaune a gida. Ya ce wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula. Mata, ku zauna a gidajenku. Mata, ku yi aure, ku zauna a gidajenku. Aure shine mutuncinku, aure shine kimarku, aure shine darajarku. Akwai addinin da ya mutunta ya mace irin Musulunci? Amma sai aka juya musu tunani matan mu yau, aka nuna musu zaman aure ci baya ne, aka nuna musu biyayya ga miji ci baya ne. Sai suke sha'awar rayuwa irin ta Turawa. Bature da mace za ta zo ba ta da amfani illa kawai ya ɗauki hotonta yana tallan sabulu da ita. Bature da mace za ta zo, in za a yi tallan katifa mai laushi, sai a ɗauko hotonta a kwantar da ita akan katifa, aikinta kenan. Bature da ya koya wa mace kar ta yi aure na Musulunci amma ta auri kare. Turawa nawa, Yahudawa nawa, kafirai nawa mata suke auren karnuka? Ta ƙi ta auri namiji amma za ta auri kare ya rinka kwanciya da ita. Wannan wani irin kazanta ne, wannan wani irin gajeren tunani ne. Kare, ta rinka zina da kare yana biya mata buƙata don kawai kar ta ba Allah. So muna kira ga matan musulmi, ku sani cewa ba ku da gata irin addinin Musulunci, ba ku da daraja irin ainihin wato darajar da Musulunci muku. Abu na uku da yake ciyar da musulmi baya, yake raunana su, shine harkar ƙwaya, harkar shaye-shaye. An bunko mana ƙwaya garurukanmu da ƙasashenmu. Shan ƙwaya don a rikitar da ƙwaƙwalenmu. Idan suka bar ku ƙwaƙwalwar ku lafiyar ta ƙalau, ai za ku je ku yi karatu, ai za ku je ku yi noma, ai za ku je ku yi ilimi, za ku shiga gwamnati ku yi siyasa, za ku yi shugabanci, za ku zama manya, za ku san yancin kanku. Sai suka ce a hanyar da za mu bi shine mu bunka musu ƙwaya. In yaran suka sha ƙwaya, suka sha giya, suka sha wiwi, suka sha taba, suka sha duk abin da zai rikitar da kwakwalwarsu, to ai ba za su iya zuwa makaranta ba, ai ba za su iya zuwa gona su yi noma ba, ai ba za su iya zuwa su je su yi ilimi ba. Ya kamata ku sani harkar ƙwaya ɗin nan, ba wa mutane ƙwaya su sha, ajanda ce da ake nufin a rugurguza mana addini da tarbiyyar mu da ci gaban mu a duniyar ma gabaki ɗaya, wanda yau babu wata ƙasa a duniya face suna fama da wannan bala'i na shaye-shayen ƙwaya, musamman gidaje ko ƙasashe na musulmi. Kaga ɗan musulmi malam, uwarsa musulmi, ubansa musulmi, kakarsa musulmi, al'ummar da yake rayuwar musulmi ne, amma ya zama cikakken ɗan ƙwaya, ba shi da hankali, ba ilimi, ba karatu, bai iya je gona ba, bai iya je sana'a ba, saboda ɗan ƙwaya ne. Sai dai ka tarar da shi ya ɗauki wuka ya caka wa cikin wane ya kashe wane, ko ka tarar da shi ya ɗauki makami ya je gidan wane an yi kaza, ko kuma sun zama 'yan iskan gari, su ake ɗiban su a yi ta'addanci, ko kuma sun zama ɓarayi, ko sun zama 'yan fashi, duka 'yan musulmi. To wannan harka ta yaɗa ƙwaya da hallakar da tunanin matasa wani abu ne wanda yake shirye. So dole musulmi ku tsaya ku yaƙi harkar ƙwaya, harkar shaye-shaye, duk abin da zai bugar da hankalin 'ya'yanku kar ku bari a kawo shi gari. Duk wanda aka sani yana sana'a ta shigo da ƙwaya cikin al'umma, wallahi maƙiyinku ne, ko da ku naira ko sefa miliyan nawa yake samu, maƙiyinku ne, kuma yana yi wa wasu aiki ne, ko ya sani ko bai sani ba. Amma yau muna cikin damuwa, yara a makaranta firamare ko lakwal, sai ka ga yaro ƙarami ɗan firamare yana shan ƙwaya. An samu a makarantar firamare malami ya kama yaro, kullum ya zo makaranta bacci yake. Da aka bincika sai abokanan suka ce ai da ƙwaya yake zuwa, in ya zo kullum ya haɓa ƙwayan nan sai kama bacci. An samu yara 'yan mata suna shan ƙwaya, an samu matan aure suna shan ƙwaya. Yau ƙwaya ta zama a kemis kemis, wuraren sai da magunguna na cikin unguwanni na musulmi, a nan ake sai da ƙwaya. Ba sa jin tsoron kowa.
Ba za a yi harka da ku a gwamnati ba, ba za a yi harka da ku a kan harkar ilimi ba. Za ku wayi gari garin ku ya ci baya saboda duk yan ƙwaya ne a garin. A ce har mata aure ba a ƙyale ta ba sai ta sha ƙwaya. Wannan bala'i da me yayi kama? To shi yasa idan al'umma ta zamanto samarinta masu ƙarfi ne, to kanatil ummatu qawiyya. Haka wani babban malami a Sheikh Faruk Ar-Rahmani yake faɗa, ya ce idan kana shababul ummati, in dai matasan al'umma aqwiya, to kanatil umma qawiyya. In dai matasan ku suka zama suna da ƙarfi, suna da ilimi, suna da karatu, suna da arziki, suna zuwa su yi sana'a, to in Allah ya so yadda za ku samu ƙarfi, garin ku zai yi ƙarfi, za ku samu power, za ku samu daraja, za ku samu ɗaukaka, musamman idan suna da addini. Ya ce wa hina da'ufa shabab, yayin da matasa suka yi rauni, aka raunana kwakwalwarsu saboda an ba su ƙwaya, aka raunana kwakwalwarsu saboda an koya musu zinace-zinace da luwaɗi da neman maza, sun samu rauni. Da'ufat himamuhum wa azaimuhum, himmarsu da niyoyinsu sai ya rauni. Wa tashattatat ahwa'uhum, soye-soyen zukatansu zai yaɗu. Wancan yana ra'ayin kaza, wancan ɗan iska ne, wancan ɗan luwaɗi ne, wancan mai shan giya ne, wancan mai bin mata ne, wancan kaza ne. Ba za su taɓa haɗuwa akan aikin alheri ba, kuma za su rasa ƙarfin da za su iya taimakon al'ummarsu a dukkan rayuwarsu gabaki ɗaya. To daga nan zallatil umma wa hanat, al'umma sai ta kaskanta, sai ta wulaƙanta. Nan so nake in ce da ku, wallahi ku kula da matasan ku. Kun ga yaran nan matasa da kuke gani, wallahi su ne abokanan tafiya. Nan da shekaru su za su riƙe garurukan ku. Wannan matasa da kuke gani, wallahi tallahi su za su riƙe muku ƙasar ku. Amma yau idan kun lura sai ku ga matasan mu an rudar da su, sun fi sha'awar rayuwa irin ta Turawa, rayuwa ta baɗala, rayuwa ta ɓarna. Yaro zai zauna baya sallah, yaro zai zauna bai son sifa ta musulunci kwata-kwata. Yanzu samari matasa nawa muke da su? Ina ruwan su da wani wa'azi da ake, ko wani malami ya zo za a yi wa'azi? Suna can gidan ƙwallo, suna can gidan mata, suna can sun buɗe wayarsu suna shiga wato kafofi na kallace-kallace na ɓarna na fasadi. Daga ganin shi yana tafiya a hanya za ka gane cewa wannan an riga an gama da tunaninsa, an gama da ƙwaƙwalwarsa, an gama da hankalinsa. Ku sani cewa lallai yana daga cikin hanyar da za a karya mu, a karya addinin mu, a karya rayuwar mu, shine a karya mana matasa. Ku kira su zo masallaci, malamai ku haƙuri da matasan ku, ko da ana gani suna shaye-shaye, a matso da su kusa, a riƙa musu wa'azi, ana musu nasiha. Ku taimaki yayanku, ku ba su aiki, ku sama musu sana'a. Idan yaro ya gama makaranta bai da aiki, a yi kwamiti, a haɗa jama'a, a sama masa aiki. In kuka bar shi yana zaune baya aiki, to nan da nan kuma 'yan ta'adda za su zo su ɗebe shi, ɗora shi akan hanya, wataƙila hanyar ɓarna, wataƙila ya dawo ya yaƙe ku a garin ku, ya zama shi zai zo ya faɗa da ku. Abu na gaba na shida daga cikin abubuwan da suke raunana mu shine bunko mana fitina, a jefo mana 'yan ta'adda a cikin mu su yi ta kashe mu. Wala shiri kenan. Wannan abin da yake nufi, ya kamata mu al'ummar musulmi mu zama muna da basira, muna da tunani, muna da haɗin kai. Kada mu bari 'yan ta'adda ko mu bari maɓarnata su shigo ƙasarmu su keta mu. Duk lokacin da kaga ana turo 'yan ta'adda su zo su kashe jami'an tsaro, to wallahi in sun gama da jami'an tsaron, garurukan ku za su zo su yi ta kashe ku, suna yanka ku, su hana ku cin kasuwa, su hana ku zuwa gona, su hana ku yin mu'amala, su hana ku komai. Ba wanda zai ji daɗi a gari. Su zama su suke riƙe da zimam na komai. To amma kuskuren da mutane suke yi, idan an zo ana kashe mutane ko ana ta'addanci, sai a ce a zuba wa gwamnati ido a ƙyale ta, ita za ta je ta fama da su. In suka gama da gwamnatin, za su dawo kanku ne. Ita gwamnatin tana tura ɗan sanda ne da soja ai dan ya kare ku. To yayin da kuka bari aka karya ta, shi kenan an karya ku. So daga cikin hanyar da ake bi a hana mu zaman lafiya ko a raunana mana addini, sai a turo Ko kuma fitina cikin gida. Idan ba a turo mana 'yan ta'adda ba, sai a tura mana fitina ta cikin gida, mu ta faɗa da junanmu. Wani baya son wani, wacce ƙungiyar tana faɗa da wacce ƙungiyar, wannan unguwar suna faɗa da wannan unguwar, wannan garin ba sa shiri da wannan garin. Shikenan, kullum muna cikin faɗa, kullum muna cikin jayayya, kullum muna cikin rashin jituwa. To ya za a yi mu ciyar da garinmu gaba? Ya za a yi mu ciyar da addininmu gaba? Wanda wannan shine zai ba mu rauni, mummunan rauni, ya hana mu ainihin wato ɗaukaka. Abu na bakwai daga cikin abubuwan da ake bi wajen halakar da mu da raunana mana imaninmu da addininmu, yaɗa harkar fima-fimai, kallace-kallace, kaɗe-kaɗe, raye-raye, fima-fimai na Hausa da na Turawa. Ina so mutanen Arlit su yadda da ni cewa inda za a kwatanta, a rating mutanen da suke kallon harkar fina-finai, fim da na Bature da na Hausa da na kaza, da kuma wanda suke kallon wa'azuzzuka na malamai, za ku ga masu kallon fima-fiman nan su suka fi yawa cikin al'ummarmu. Tasha ake da ita musamman wanda aka yi ta tana magana da yaren Hausa. Ka ga Bature ana fim da shi yana Hausa tar, ya fi ɗan Agadas iya Hausa. Saboda me? Wai ɓarnar dan a yaɗa muku ita, in ma ba kwa jin yarensu, to gashi ana yi da yarenku. Yaranmu duk sun haddace waƙoƙin 'yan fim. Ana ɗaga waƙa ta fim, za ga yaro ya ɗauka, ya ɗora, ya haddace, ya iya. Amma in sunan sai ja Ƙur'ani, bai iya ba. In shi mai ja Ƙur'ani, bai iya ba. In wasali ja Ƙur'ani, bai iya ba. Bai san malamin addini mai wa'azi ba. Bai san malamin garinsu ba, bai san limamin unguwarsu ba. Saboda me? An saka masa wata katanga. Ba a so ya san malaminsu, ba a so ya san limaminsu, ballantana ma ya yi aikin alheri. Ba a so ya san addini. Yau ga fima-fiman nan a gidajenmu, ga su a wayoyinmu a cike. Yanzu ba mamaki wani a nan guri yana da irin wannan fima-fiman sun fi 100 a wayarsa, da na Hausa da na Turawa. Idan mace tana rawa, ana mata kiɗa, da namiji yana rungumar namiji ko yana rungumar mace, fasad, barna. ‘Ya'yanmu ‘yan mata suna kallon wannan. Duka an yaƙe mu ne ta tunani, an yaƙe mu ne ta ƙwaƙwalwa, an yaƙe mu ne ta hanyar wani abu da yake hannunmu. Mun fifita shi akan komai. Yanzu wani in wa'azi ya gani, malami yana wa'azi, sai ce, "Kai da Allah kashe." Amma da an sa wani fim, an sa wani kiɗa, ko an sa wani rawa, ko an sa wani abu, to sai ga hankalinsa yana kai. To shi ma ya kamata ku sani cewa wannan waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe, fima-fimai da ake yaɗa shi a cikin ƙasashenmu, billahi azim ina gaya muku, manufa ne na raunana addininmu da kuma bayyana tsiraici. An koya wa matanmu tsiraici, sha'awar tsiraici, an hana su saka sutura ta mutunci. Mace yau abin da take gani ta fito ta tallata jikinta, a ga kyanta, a ga wasu ni'imomi da Allah ya mata, a yi sha'awarta, ta zama hero, ta zama ita ce. Amma ba ta tunanin dokar da Allah ya kafa a kanta na ta rufe jikinta. Ina hijabi yau? Nema ake a kashe hijabi a cikinmu. Ina niƙabi yau? Nema ake a kashe shi. Suna so su yi rayuwa ta tsiraici. Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani, ya gaya wa matansa, ya gaya wa matan musulmi na duniya muminai: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka, ka gaya wa matan Su saka jilbab, su saka hijabi, su yi ƙasa-ƙasa da shi, su rufe jikinsu. Wannan shi ya fi kusa a gane su cewa su mutanen kirki ne, ba za a cutar da su ba. Lalle Allah ya kasance mai gafara ne, ya kasance mai jin ƙai ne. Amma yau matan musulmi abin da suke sha'awa su matse jikinsu, su saka kaya da zai fidda fitina, su saka siket gajere in sun saka, su bayyana tsiraici, su nuna wa duniya su ma mata ne. Ki gama yawace yawacenki, ki gama iskance iskancenki, duk tsiyarki, namiji ɗaya ne zai aure ki. Ba shi kenan ba? In dai za ki rayuwa mai tsarki, to namiji ɗaya ne zai aure ki. Dan me mace za ta zubar da mutuncinta? Wannan abin sha'awar shine mutuncinki. To ya za ki zubar da abin da yake da mutunci a jikinki? Yanzu idan mutum yana da kuɗi a aljihunsa, shi ke da kawai sai ya rarrata ya tsaye mamman nasa a jiki, kowa na gani? A'a. Sa su yake aljihu ya ɓoye. Yanzu nan duk wa'azin da nake muku, inda kuɗi a jikina, na yarda da ku ba ban yarda da ku ba, amma wallahi tallahi ba zan iya saka kuɗi na kowa na kallo a nan ba. Zan ɓoye ne, saboda suna da muhimmanci. Duk abu mai daraja killace shi ake. In har mace ta yarda tana da daraja, ki killace kanki, ki tsare mutuncinki, ki rufe gashinki. Duk wanda yake sha'awar ki ya ba da sadaki ya aure ki. Amma arahar banza kyauta, kin baza a gari kowa ya gani, amma ho bai biya ba, kowa ya san ki, kowa ya san sifarki, kowa ya san tsiraicinki. Bayan shekara 20 kin haihu, kin tara 'ya'ya da jikoki, ba su da mutunci a cikin garinsu saboda uwarsu mutabarrija ce. Allah ya ce, "Wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula." Ku daina tabarruj, kuna bayyana tsiraici. Ku daina tabarruj, kuna fita ta fitina, fita ta ɗaukar hankali da tada hankali. Abu Hurairah ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa, hadisin Imam Muslim. "Sinfani min ahli nari lam arahuma." Wasu sinfi guda biyu, nau'i guda biyu na ƴan wuta. Annabi ya ce, ni dai ban gansu ba a yanzu. Lam arahuma, amma za su zo. Na ɗaya, nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha. Za ka samu mata sun saka kaya amma a tsirara suke, inji Annabi. Allahu akbar. Annabi ya ce za a zo zamanin da mata sun saka kaya a jikinsu amma wallahi a tsirara suke. Ba ga shi muna gani ba? An saka wani ɗan fante na banza, an saka wani abu an rataya shi a ƙirji, komai na tafi. Su sha'awar su yi koyi da kafirai. Wanda kafirai nan yau, ku kun sani, a wasu ƙasashe, billahi azimu, akwai gidan hotel, gidan cin abinci, duk wanda zai shiga tsirara yake shiga, saboda tsabar iskanci da saba wa Allah. Duk wanda zai shiga wannan wuri, gida ne na cin abinci, gida ne na shaye-shaye, sai ka kwaɓe kayan ka zigidir, ka ƙare komai, sai ka je ka shiga ka bi layi ka karɓi abinci. An yi magana a ce, kai kana da shi, ni ma ina da shi, to me na ɓoyewa? Irin wannan rayuwar kuke sha'awa? Ga tara gashi, sun fidda gashi, gashin su ya yi tum kamar tozon raƙumi. Ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila. Annabi ce irin waɗannan mata la yadkhulna aljannata, ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, kai ko kanshin aljanna ba za su ji ba. Yace fa inna rihaha ko fa inna riha aljanna, lallai kanshin aljanna la yujadu aw la tujadu, ana samun wannan haske ne ko kanshin aljanna bayan an yi tafiyar shekara 500. Sai ka yi tafiyar shekara 500 tsakaninka da aljanna, Za ka, wato kafin ka shiga aljanna da shekara 500 za ka rinka jiyo ƙanshinta. To waɗannan mata wallahi ko ƙanshin aljanna ba za su yi ba. Allah ya sa ƴarka ba ta cikinsu, Allah ya sa matarka ba ta cikinsu. Daga cikin hanyoyin da ake bi na halakar da mu, a raba mu da addini, a buɗe mana duniya, a shagaltar da mu da duniya. Jama'a, duniya, duniya mai karewa ce, amma ba za ku tabbatar da wannan ba sai ranar da ka mutu ka shiga kabari. Hiya duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min ad-dalili, in ji mai zuru. Duniya kenan ta fi kaɗan kaɗan, mai sonta wanda ya rungume ta shi kuma ya fi kaskantacce kaskanci. Ba za ka gane duniya kaɗan ba ce sai ranar da mutuwa ta shaƙe ka, aka kai kabari aka binne. Yu'wadu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahida ahata bihi shuhub al-iqtirabi. Da zuwa ya ce a hankali za a ɗauko ka daga ƙaton gida da ka gina, daga babban ɗaki da ka kashe kuɗi, a ɗauko ka a kawo ka wani matsatsen rami, baitit turabi, gidan ƙasa, ka haɗu da kunami, ka haɗu da macizai, ka haɗu da duhu, ka haɗu da zafi, ka haɗu da mala'iku da za su tayar maka da hankali, su maka tambaya, in baka iya ba su dake ka. Fayudau fihi mahjuran wahida, a sa ka a wannan kabari an ƙaurace ma kai kai kaɗai, dukkan abubuwa baƙi na tsoratarwa da firgitarwa su zo su kewaye ka. To ranar za ka gane duniya ba komai ba ce ba. Ku riƙe duniya a hankali, ku bi sannu. In mutum yana ganin Allah ya masa wadata ne, ya bi sannu ya ci a hankali. Idan mutum yana ganin Allah ya ba shi mulki ne, ya bi hankali, komai mai karewa ne. To infitah, buɗe wa mutane duniya, a more, a shakata, a yi baɗala, a yi barna, a yi kaza, wannan wani dalili ne da in musulmi suka ainihin rungume shi, to shi kenan, billahi azimu za su samu rauni. Fa khalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba ya'khuduna arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana. Allah ya ce wa in ya'tihim aradun mithluhu ya'khudhuhu alam yu'khadh alayhim mithaqul kitabi alla yaqulu ala Allahi illa al-haqq wa darasu ma fihi. Allah ce wad darul akhiratu khairun lil ladina yattaquna afala ta'qilun. Gidan lahira shi ya fi alheri ga masu ainihin wato tsoron Allah. Ko ba ku da hankali ne? Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salat wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Suka tsoratar da sallah, suka bi sha'awa, suka ƙi su kula da sallah, suka bi sha'awar duniya, shikenan da sannu kuma za su gamu da azaba mai suna gayya a cikin wutar jahannama. Rauni na riko da addini, rauni na da'awa, kashe ƙarfin da'awa dalili ne na hana musulunci ya ƙarfi. Maƙiya Allah suna bin hanyoyin da za su hana a yi da'awa, su hana a karantar da mutane, su hana a wayar musu da ainihin kai, kuma a samar da ƙarancin masu kira zuwa ga hanyar Allah. Ko an same su ma, sai ga ba su da gata, ba su da albashi, ba a kulawa da su. Sai ka ga malamin garinku ba wanda yake biyan sa kuɗi wata, amma shi yake karantarwa a masallaci, shi yake karantar da matanku, yake karantar da 'ya'yanku, shi yake wa'azi kaza, shi yake wa'azi kaza. Amma mai shara yana da albashi mai ƙarfi da ya fi limamin garinku, ya fi malamin da yake karantar da ku. Sai aka kashe abu, sai aka nuna ba su da daraja, sai aka nuna ba su da kima, sai aka nuna ba su da mutunci a idon mutane. Ana ganin mai mutunci mai duniya, wanda yake da duniya shine mai mutunci. Amma dan mutum wanda yake da ainihin wato ilimin addini ko yana karantar da mutane, sai aka nuna a'a, wannan ba kowa ba ne, wannan ba kowa ba ne. So abubuwa suna nan tare masu tarin yawa. Hana mutane su yi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duk yana ciki. Yaƙar tunaninmu, a hana mu tunani na ƙwarai. Ka san tunani ma sai an baka dama kai. Maƙiya ba su bar mu muka yi tunani ba, sai su kautar da tunaninmu, sai su kautar da hankalinmu, sai su ɗora mu akan wani abu mu ta ɓata lokaci a kansa. Amma tunanin ƙwarai ba za su bar mu mu tunanin ƙwarai ba, su riƙa sa mana shubha, su riƙa kawo mana duk abin da zai hana mu tunani na daidai. Sannan kuma raunin tsarin ilimi.
Harka ta ilimi, karantar da 'ya'yanmu, sai a raunana tsarin, sai a fifita wani tsari wanda ba na Allah ba, sai a ce shi za a yi a dole, shi yake da daraja, shi yake da kima, amma Ƙur'ani ba shi da matsayi, ba shi da kima, makarantar Islamiyya ba ta da matsayi, ba ta da kima. So yaran in sun tashi sun yi shekaru ba san addini ba, to ya za a yi su zo su taimaki addini? Ba za su taimaki addini ba. Ga yaƙar mu da ake ta hanyar kafafen yaɗa labarai. Kafafen yaɗa labarai kullum idan ka buɗe, duk abin da zai faɗa da addini, ya faɗa da tarbiyyar musulunci, abin da ake ta yi kenan. Abun kuka, abun baƙin ciki, abun damuwa, ka rasa inda za ka sa kanka. Ga jahilci da aka gadar mana, ga bid'a da aka yi ta bunka mana. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda wallahi suna taimakawa wajen hana mu sakat a cikin mu'amalolinmu na addini da kuma raunana mana imanin mu. Fatan mu mutane su yi ƙoƙari su kiyaye gaskiya, su yi aiki da ita, su riko addini, su riko da addinin su, shine za su samu ɗaukaka. In kun riƙe addini, za ku samu matsayi a wajen Allah. In kuka jefar da addini, za ku gaji kaskanci da wulakanci a rayuwarku ta duniya. Ubangiji Allah, ka azza mu, ka ɗaukaka mu, ka ɗaga darajar mu, ka kare mu, ka mutunta mu, ka ba mu ikon aiki da wannan addini. Wa bi hadha al-qadri kifaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.